Ce ma sai ta ɓata lokaci ka ɗan aike ma sai dinga ma wahala. Kai, kai, Allah, nan gidan za ka shiga kai masallama da Husaini.
To turo ka aka yi?
Budurwa ta ce.
Ta. Nan nake. To ai babanmu ya hana su fitowa.
Kai, kar ka mun rashin kunya man, na ce na ake ga wannan.
To gaskiya babanmu ya hana su fita. Babanmu ya hana su fita.
Me kake nufi, kai dan gidan ne?
Eh, a ƴan uwana ne.
To tun da kai kaninsu ne, ba za ka je kira
Ni ba kaninsu ba ne, ni wansu ne.
Yau yau. To ka shigo ka ce da Allah wani na sallama ne.
Ba zai yiwu ba, ba za su Ba su da lokacin fitowa.
Saboda me?
Saboda haka ka tafi kawai.
To kai za ka aure su?
A ba zan aure su ba, amma dai ba za su aure ka ba.
Kawai malam ka ce kai min sallama da yarinya.
Ba za su aure ka ba.
Dan bakin ciki, dan bakar gida. Kaga dan iskan yaro. Ni za ka yi rashin mutunci.
Hello?
Hello?
Alhaji. Ake ka zo ne kana waje?
Eh, ina wajen.
To ga nan zuwa.
To a fito lafiya, ranki daɗe.
Salamu alaikum.
Laraba.
Na'am Alhaji, sannu da zuwa.
Barka dai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gaji.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Sai kika ji kira.
Eh wallahi, na ce Alhaji ya ƙara so kenan.
Kuma sai kika fito.
Eh to ai girman ka ne.
Ikon Allah.
Ka zo dole a fito ai.
Gaskiya ne. A da fatan dai kin ji magana da muka yi a waya.
Ƙwarai kuwa din na ji.
To wace shawara kika yanke?
To ai Alhaji, duk namijin da yake da mata uku a ƙasa ya yi ƙoƙarin cika ta huɗu, to ka san cewar namiji ne ya san gidansa.
Ƙwarai kuwa.
To kuma ka san me ka tanada a cikin gidanka.
Eh, gaskiya ne.
To amma insha Allah ni ma ba matsala tare da ni.
Haka ne. To.
Sai dai kuma akwai hidiman biki da zan yi, ina da wata 'yan matsala da nake son in gaya maka. Kaman kuɗi ne dai haka da zan ɗan yi sabgar biki da su.
Na'am.
Alhaji kenan, to ya na ga ka juya muna magana?
A'a, ai saboda wai magana tafi shiga ta ne ko ina, ta shiga ta ko ina. Ai kunnuwa na baza. Ina jinki. To haka ne. To yanzu kina ga kamar nawa ne abin da za ki dan iya nema?
No, 50,000 ne kawai.
50,000?
Eh.
A gaida mutan gida da Allah.
Da sauri haka Alhaji?
Eh, ai saboda wani na tuna ina na tsaye da wani, ina da uzuri ne wallahi.
To, maimakon Alhaji in ma babu ai koranta sai ka ce in yi, in ya so daga baya sai a ba su.
To banda abinki, 50,000 ɗin to ba sai ki ranta baki?
Haba Alhaji, ya za a ce lokacin hidima ya zo, ya kamata ka nuna mutane farin cikinka, kuma a ce ina abu a ɓoye kamar mara gaskiya. Ai ya kamata in tara mutane in nuna musu farin ciki na ko? A ce in yi abu babu komai. Koya ne dai kaɗan bani wani abu, in ya so na cika saura.
A gaida Sajiya da Allah, ki ce ina gaishe su.
To.
A gaishe su.
To shikenan. To na gode.
A gaishe su. Eh, na gode.
Allah ba mu alkhairi.
Na gode.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, dubi tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Me haka? Wani abun na gani, wani abu. Abun da biyo mu ɗazu mana. Shi kika tsorata ni haka? Zo ki taya ni. Kin sa ni tsoro wallahi Allah. San da zuwa.
Ka ji wani sabon salo, sabon salon soyayya. Ai yau zama daren jiran ki zan sai kin fito. A tun da na zo yau sai mun gana fuska da fuska. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ai. Ai. Malam, tambaya nake. Nace tambaya nake.
Yanzu kai, saboda Allah, saboda Allah da Annabi, ba sallama ba komai, in banda kasgi ne kai. Kawai ka zo ka tambaya, kai tambaya kake kawai, ina huta ta ka zo ka tashe ni.
Me kace? Ni kake kira kasgi? Dan na tambaye ka?
To ya ba zan gaya maka ba kuwa?
Kana zaune ko kana cima bacci ba kake?
Ni ne ci ma.
Kware da gaske, me kake a nan wurin?
Ne ci ma zaune?
Eh, an kira ka ci ma zaune.
To kai nan ka san ko Ina zuwa tukuna.
Ba ci ma zaune ba. Kowa na bacci, kowa na wurin aiki, kai kana na ƙofar gida kana bacci, kuma ba rabanu kake biya ba.
A ƙofar gidan namu? Na ce a ƙofar gidan namu?
Kar ka sake kira na kasgi, na gaya maka. Idan ka sake kuma cikin ka sai ya tsami.
To in ma dai ban ce maka kasgi ba dai dole ce maka jahili.
Ni kake kira jahili?
A gaban maka jahili.
Daga tambaya zaka kira ni kasgi?
To To ka sallama?
kuma ka kira ni jahili? An yi sallamar.
An ki an sama tambayar taka.
Ni kake gaya haka?
Ba zan gaya maka ba. Ina wayo Allah! Wayo Allah! Wayo! Wayo Allah! Kato zai kashe ni! Kato zai kashe ni!
Dinga rayuwa unguwa a ce sai ka ce GRA, unguwa ba kowa. Ku ba ku tara ko sisi ba. Yaron ma da zaka aika ya kira ma ita shine matsala. Tarin mutane su ne kasuwa, ku raba ne da tarin runhuna, isiya ku a dawo. Eh, aha, isiya ku a dawo. Aha, ahe, eh, aha. Isiya ku a dawo lahiya. Tarin mutane su ne kasuwa, ku raba ni da tarin runhuna. A tarin mutane su ne kasuwa, ku raba ni da yawa.
Ya za ka zo ka dinga damun mu a gidanmu haka sai ka ce gidan rediyo?
A ai nan gidan na zo.
Ina jin ka.
Da Allah, kai dan gidan nan ne?
Eh.
Da Allah, yayarka Usaina nake so kamar magana da ita.
A'a, ai kanwata ce.
A saboda Allah.
Allah ku.
Ka ce yaya ne?
Eh, ni wanta ne.
To ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla.
Lafiya lau.
To, ai ko ka aka yi ko kuma yaya dai?
To ni da alheri na zo.
To.
Na zo wajen Usaina ne mu tattauna, ka san soyayya muke da ita. Eh, muna akalla yanzu mun kai wata 9 muna soyayya.
Gaskiya ne. To kai yanzu duk a wata taran da kuke soyayya ka taɓa ganin ta?
Eh, ni na taɓa ganin ta, ita ce bata taɓa gani na ba.
Bata taɓa ganin ka ba?
Eh. Shi yasa na ce yau ya kamata in zo dan ta ganni. Ta soyayya ai ba ƙarya bace.
Gaskiya ne. To ƴan tagwaye ne ku?
Mu?
Eh.
Ban gane, a'a, suna san ai Usaina, Hassana da Usaina ne su.
Eh, su Hassana da Usaina ne, amma kai ƴan tagwaye ne ku?
Wai mu?
Eh.
A ni uwata da ubana ni kadai suka haifa duk duniya.
Eh.
Kai gaba ɗaya zuri'an mu ma yanzu ba kowa sai ni kadai. Eh, da Allah ya mun magana da ita.
To babanmu dai ya ce sai mai ƴan tagwaye.
To.
Saboda haka kafin in fusata raina ya ɓaci in dugunzuma.
Aba an mai raba ni da yarinyar nan, billahi sai dai Allah. Billahi mai raba ni da ƙofar gidan nan yau sai Allah. Ba wanda ya isa ya raba ni da yarinyar nan, barin gaya ma gaskiya. Gaskiya ne. Allah ya sauke. Mura kake kenan.
Eh. Me kace? Malam. Ka sa idan ka ido.
Ba a nuna ni. Karfin tsiya garan ba a nuna ni. Wallahi ba a nuna ni. Sai in da ke ka in da ki banza kana cewa nan ƙofar gidanku ne, yo ƙofar gidanku ya kai ƙofar gidanmu ne?
Malam, malam.
Wai baka ji me na gaya ma ba ne? Shiga kan magana da ita.
Me ka buga mun?
Hannu ne kawai.
Da Allah malam, cikin ruwan sanyi da salama jika.
Ban fiye son wannan bayanin ba, shiga kan magana da ita.
Okay.
To.
In ka gaji da tsaiwa ka kama gabanka.
Ba za ta zo ba kuma ba zan je ba.
A da Allah fa.
Allah kuwa. Ni ba zan je ba kuma ita ba za ta zo ba. Ka ware.
Kar kai min haka fa.
Ka ware kawai. Mai kama da bulo. Zuba maka ragowar Lipton.
A a a. Amma tsakanina da kai Allah ya isa. Kaga yaro ya baran min da soyayya ta. Haka kawai ya sa na ya asarar soyayya ta. Allah ya isa.
Ina Mado?
Gani.
Ga ka ga ƴan uwanka. Na kula cewa daga ku har mahaifiyarku kanku yana cikin duhu akan wannan kalmar da nake yawan gaya muku.
Gaskiya ne.
Na ce da ku kuna ji ina yawan magana tagwaye, tagwaye, tagwaye. In na ce tagwaye ba fa wani abu nake nufi ba, kuɗi.
Kuɗi baba.
Wani da gaske.
Mu dai ka bin mu a duhu. Ai sai ka warware mana.
Ka ji babu da hikimar zance.
Ai yanzu duk mutumin da ya riga ya waye, in ka ce masa tagwaye ba sai wai a to shikenan. Kowa ne a duniya ke da tagwaye?
Gaskiya ne.
To mu da Allah ya ba mu tagwayen, in wani ya zo muka ci nace masa yaya akwai tagwaye, ku dinga kula mana. Kai a gaban ka na shayi a gaban mutane. In na kira tagwayen nan sai na yi haka da hannu. To me ya ma'ana haka din? Duk ku dakata ku ji. ₦1,000 da ita da yar uwarta da yar uwarta da yar uwarta tagwaye ne.
To.
Kada su ɗaya ba abin da ya bambanta.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne baba, akwai hikimar zance.
Gaskiya ne, gaskiya ne baba.
In ka zaro 500 duk yan uwansu gaba ɗaya haka suke.
Domin mun ka faɗa mana baba, ai ba za mu gane me kike.
Gaskiya ne.
In ka ɗauko 200 duk haka suke.
Baba, akwai hikimar zance.
₦100 haka suke.
Haka ne baba.
To in kika ji na ce ɗin nan tagwaye kuma na yi haka da hannu, to in dubu dubu nake nufi. Tagwaye, saboda duk wanda ya zo na ce da shi ni fa nan kaga yana tagwaye ne. Kai ma wajen naka yaya akwai tagwaye?
To ai ba kowa zai gane ba baba.
To ba shi ne haukan nasu?
Shi ma ba mu gane ba.
Shi ne haukan nasu ai.
Za su
To gashi duk ka gora.
Mu ma ba mu gane.
Shi yasa na gaya muku ai kuma. Ba magana ku dawo ma tukuna, shi yasa na gaya muku.
Wanda ya zo ka ce mishi tagwa ai gani zai kaman shi ma yan biyu kake.
Kai Mado, in wani ya zo kai ma ka dora.
A inda ka tsaya kenan.
Yi kai magana tagwaye, kai ma ko bana nan. Kar wanda ya zo wannan in ba tagwaye gara ba.
Wannan gaskiya. An gama.
Duk mutumin da ya zo ko ku da kanku ko kai ne na baka wannan damar. Idan mutum ya zo wajen yan uwanka yana so zai kira za a kira su, kafin ka yi mai sallama da su fara tambaye shi akwai tagwaye?
Eh.
Kuma ka yi haka da hannu, to shine zai fahimta.
Eh.
Babu tagwaye sallama shi tafi. Mutum ya tare ku ba tagwaye kuma ku sallame shi tafi, ba wani dalili.
Gaskiya ne.
A kuma da kamar bayani.
Yawwa, to wannan shine. Dan haka Allah ya muku albarka. Eh,
Allah ya mana gaba ɗaya.
Ba kya son tagwayen ne ko?
Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Amin. Allah.
Kuma ku kula ku da kanku, duk inda za a yi wata magana ku rinka magana tagwaye. In aka ce tagwaye nan to magana kuɗi ake yi. Ba wanda fa yake so ya sha wuya.
Gaskiya ne.
Babu shi.
Eh, gaskiya.
Ba wanda yake so kuma ya zauna cikin duhu kullum.
Allah ya kawo masu tagwayen.
Eh, amin, amin. Nan kika zo da magana.
Eh, baba zan samu 50 nan gunka.
Eh, nan. Tashi mu je mana. Ha.
Eh?
Kai nace da kai zaka raka ni?
Okay.
Tashi mu je, 50 ma kawai zaka samu, ai na fa 50.
Iye?
Mado, Allah tuba.
Baba ka ce.
Yadda nake ji da kai ɗin nan yanzu muka fita, ka zo mu tafi. Ki cika fita musu huɗu ba tagwaye kuɗi kenan.
Ba, a dawo lafiya.
A gaya musu. Kuɗi ake nufi.
A dawo lafiya baba.
Yawwa,
Eh, to Allah ya sa.
A
kuma sai mun dawo.
Sai mun dawo.
dawo lafiya. A dawo lafiya.
To a dawo lafiya. Tagwaye masu jiran tagwaye.
Za ku a daɗe.
A'a, ba za daɗe ba, Allah ya kawo tagwayen ne.
Ai ba kowa zai gane abin da ake nufi ba.
Sai ku musu hakan da hannu inda ya ce, za su gane.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Ina Alhaji Tanko?
Gani.
Gaskiya baka da adalci. Baka da adalci kwata-kwata. Baka da imani wallahi. Baka da tsoron Allah a ce ka tattara dukiyan yaro ka riƙe. Ka ba shi hakkinsa mana je abin da zai yi. Yaron nan aure ki so ya kai munzalin aure, ka ba shi hakkinsa je auren sa mana.
A ba yaro ne, in an bashi kuɗin nan almubazzaranci zai da su, ko kuma ya tara yan iska su je su kashe kuɗin kuma ya dawo su ce da ni sun ƙare.
To wai wa yaro wai?
Alin.
Shekara nawa ka bashi? Shekara 2 ka bashi ba kake kiran shi yaro.
To shekara 2 ba shekaru ba ne?
Kai ka je kai auren?
A to ai ni na yi hankali da hankali, shi ai bai hankali ba tukun.
Gaskiyan magana shine shawarar nan baka, ka tattara dukiyarsa, hakkinsa ne ka ɗauka ka bashi. Kawai wannan shine magana.
Zan yi nazari in gani abin da ya kamata sai in neme shi.
To ka sani fa rayuwanka ba hannunka yake ba.
Eh, ai rawai kowa ma ba hannun su suke.
Kana iya mutuwa ko yanzu. Ka bashi hakkinsa. Ka bashi hakkinsa.
Da Allah, da Allah dama ina so za ka ɗan ban aron 30,000. A ce daga na ce kaman 30 shine kuma?
30,000.
Eh.
A tsohon ɗan dan ba ne kai, ka zo ka doke ni mana kwaci. Ko kuma naka da ka tara ka je kai kabari da shi.
A yi haƙuri, dai ba za ka ban baje ka.
Ko kai kabari da shi.
To. Amma kawai yaro bai isa abin nan ba kuma sai a ce wani abin nan. Ke ga naki.
Ki Zuwaira. Ke kuma Karima ga naki. Ke kuma ga naki. To ni kuma dai na san wannan ai zai kofi biyu ko? Ko? Sai a dafa wannan.
Yanzu fi sabilillahi mai gida, hakan da kake adalci ne? A ce yanzu kullum sai ka zama da muka irga mana abinci? Idan fa Allah ya baka fa ka nuna ya baka.
Yanzu ban nuna ba? A ɓoye na baku, ai sai na tara ku dan ma in yi adalci nake ƙirga a gaban ku. Hakkina ne sanda na je na yi wahala na samo abin nan kuna bacci ba ku tashi ba. Na je na yi noman nan, na kawo abincin nan, kuma da na kawo abincin nan ba ca ne mun almubazzaranci da shi, dole a yi mun ƙididdiga yadda ike. Yawwa, duk da cin kuɗi ai bai wuce haka ba. Tunda an dafa ya baka barnarsa ake mun. Ni kuma ba na sa mun barna abinci inda nake ji da hatsi. Ba na sa ai mun barna hatsi.
Amma dai ka san ba ƙoshi muke ba, ci muke saboda haƙuri, saboda mai biyayya a gare ka.
Ni ma haka. Ni alhamdulillah ne ina ƙoshi.
Ni ba ma wannan ba. Jiya an zo an same mu har cikin gidan nan. An gaya mana cewa za ka ƙara aure. Da gaske ne haka?
Ni na ce miki zan ƙara aure?
Amma ai ka san zancen duniya baya ɓuya. Kuma na san kai kanka ma abincin nan ba isar ka yake ba.
A ni wallahi alhamdulillah.
A dama ai ka dole ishe ka tunda dai kai ka kawo.
Ya to shi kin gani ni dai alhamdulillah kuɗi na nake ci wallahi.
Ka gani malam, ni abincin nan da ake auna a gidan nan ni fa daman ba ƙoshi nake yi ba. Ko ka bani kuɗi in siyo abincin nan in riƙa ƙarawa ko kuma ka san yadda za ka yi.
Ke ki ji min yarinya sai abinci a gidana? Ai ko da na yi abun kunya.
Na nawa ma kuwa abin kunya?
Alhaji Tanko a gidan Alhaji Tanko a ce za a siyo abinci dan Allah ba abun kunya ba ne Habiba.
Mai gida gaskiya dai ka canja hali. Ba haka tsarin rayuwa yake ba. In ka san ba za ka yi adalci ba, ai sai ka zauna da matar ka ɗaya ta ishe ka.
Ke ma?
Amma sai ka yi haɗama yanzu ma kana shirin ƙaro aure.
Haba ustaziya sayyida wa'azi zaki mun ke kuma. To ku nawa ne ba ku uku ba ne? To da ga zan iya ne kuma auren nan da nace zan yi da kuɗin ku zan yi kuɗi na ne fa ina da dama in yi huɗu.
Allah ya ce idan za ka yi adalci ka auri huɗu, amma in har ba za ka yi adalci ba sai ka tsaya iya ɗaya ta ishe ka mai gida.
To na ga uku ne da ni kuma dan zan yi adalci nan ne uku ko ba kai ku tsada.
A'a. Tsaya dakata dakata. Jiyan nan da ka shigo ka ga gabaki ɗaya dukanmu kowace ta sha kunu. To mun ji labarin an ce za ka ƙara aure.
Ina burin in gaya masa kirran.
Ah!
Saboda ina ciki da abin nan billahi la.
To zancen duniya.
To tsaya ba ni da ikon ƙara aure kuɗin ku ne ko kuɗi na ne wace ce da girki ne?
Ita za ka gaya wa.
To gashi aje.
Ni dai abincin nan yau zan dafa shi. Amma in ya ishe mu za ka zo ka ga saura.
Ai wallahi yau san wannan ko kowa sai an cika masa kwanansa ya ci ya ture billahi lazi.
Kan ma ka sake ka sa rai.
Kuna bani dariya yara. Wallahi kuna bani dariya. Mutum da kuɗin sa ce sai a mai yadda aka dama. Ai ko za ku ga yadda zan da ku Allah kuwa. A girka abincin a ce ba za a bani ba a gani. Ha?
Ya na ga ke kin tsaya baki gaba baki baya ba wannan kuma ta zubga uban tagumi lafiya?
Ba dole mai tagumi ba. Fi sabilillahi a ce rayuwa haka za ta yiwu, wai abinci ma wai sai an auno maka a ƙirga maka sannan za ka dafa shi. Allah ya hore wa mutumin nan amma baya wadata mu.
Ke ta abinci ma kike nama na aka kasafta kowa sai an yi gunduwa gunduwa an bashi.
To ran nan kuma kika ce kin je kin same shi yana cin abinci kaya guda. Na so ai da a ce ko ƙwaya ɗaya kin ɗauka.
Ai wallahi idan ni ce ke na shiga na ga naman nan kin san Allah sai na ibo na ci kuma sannan kuma in kama ku ci. Tunda ai hakkinmu ne dole ya kula da hakkinmu.
Wallahi kuwa.
Allah ne ya shirya shi. Ni dai kullum na yi sallah ina gaya ma Allah, Allah ya ganar da mijinmu ya gane cewa hakkinmu yana ƙarƙashinsa ya ringa kula da mu a matsayinmu na matansa. Kullum ina masa kwaɗayin aljannar Ubangiji.
Yau girki na ne in ya zo tsiyar a kaina za ta ƙare.
To sai ki maza ki tashi ki je ki ɗaura mai girki.
A'a, kin ga ki ƙyale ni. Inda yake takama nan gidanki ne haka nake takama gidana ne. Lokacin da na ga dama na tashi in dafa.
Amma dai kin san halin shi idan ya dawo ba a ɗora abincin nan ba zai kama hayaniya har maƙota sai sun ji kamar wanda ya kawo wani kaji da wani naman sa.
Abin da nake jiya mata ke da wallahi.
Halin shi ɗin me?
Haka nake. Salamu alaikum. Dama ina riga na faɗa. Salamu alaikum. Zuwaira, Karima, Habiba. Shigo gida kuma shigo shiru haka, in aka je aka ɗau wani abu ku duk kun shiga ɗaki kun yi shiru. Amma ai kuna jin shigowa ta, dan me ba za a fito a mun sanda zuwa ba? Amma dai wannan ai ba abin kirki ba ne. Ya mutum mai gidanku zai shigo babu sannu da zuwa, babu mai gida kaza, ba wani abu, ba tareriya. Duk kowace ta zo ta sha mun kunu. Sai ka ce kaji kun tsaya mu a gaba, kun yi charko charko da ku. Me yake faruwa? Au, kamar ina magana da dutse kuna ji na, ba za ku kula ni ba ma? In yi da wanda zan yi kenan. To anya gidan nan ku akwai lafiya? Anya aljanu ba su shigo gidan nan ba? Yadda aka aljanu.
Ai, ka shiga kai min sallama da Usaina na ce.
Ka shiga kai kamun sallama da Husaina.
Me kake nufi?
Wajenta na zo, in wajenta ka zo ni ma wajenta na zo.
Ka zo wurin ta matsayin ka nawa?
Saurayinta, wata na 9 muna soyayya da ita nan da ka gani.
Kana nufin
Kuma duk duniya ba wanda take so iri na.
Ai, kar kamar rashin kunya, kana nufin budurwarka ce Usaina?
Kwarai ma kuwa. Ai kai fa.
Ai, wai kai asuwa ina magana kana juya min iya.
A'a, ai ba wani abu na ce ba. Hikima Allah idan ya tashi halitta sai ya halicci abin da ya ga yayi mai daidai. Amma ita soyayya in ka zo na zo a rabu lafiya ai yafi komai sauƙi ko?
Ko kana da gyara a hikimar Ubangiji?
A'a, ba ni da wata gyara illa iyaka ni tunda na gano yau ce ranar zuwan ka ni in daga.
A'a.
To.
To ware.
Ina son zama Gaskiya ne ina son zama.
Wacce ka yi tsari. Salamu alaikum.
Zo nan, wa muka kama? Kai me haka? Me na muku?
Wa muka kama?
Me ya faru? Me da muku?
Kin manta rashin kunya kika shiga har cikin gida kika je kika yi mana?
Waye muku rashin kunya da cikin gida?
Kin manta kenan.
Hassana ce ba ni bace. Amma na kusan mu biyu ne ai.
Hassanan gidan.
Wallahi tun da duk da ba ke bace ba, sai kin sha duka.
Wato abin da yasa dama na ce ina son ganka tun jiya na so mu haɗu, to Allah bai ba da dama ba sai yanzu. Wato wani abu ne yake damuna, na ga ya kamata in zo in sanar da kai game da Alhaji Usman makocina. Akwai wasu abubuwa da yake wanda ba su dace.
Me kenan?
Wato ya mai da 'ya'yansa mata kamar sos na samun.